Ana shari'ar musulunci ne akan komai, amma da Turawa suka shigo, abu na farko da suka fara yi shine suka soke kotuna na shari'ar musulunci, suka ware wasu abubuwa da suka zaɓa suka ce wannan kawai za a yi, amma sauran sun hana. To har yanzu Turawa da karnukan farautar Turawa da baƙaƙen Turawa da yaran Turawa wanda suka tabu suka bari, suna nan ba su gamsu da shari'ar musulunci ba. Suna nan suna ganin cewa shari'ar musulunci ba za ta iya jagoran wannan rayuwar da muke ciki ba. Saboda ka wajibi ne musulmi, yana cikin abubuwa na wajibi a wannan zamanin musulmi su san menene shari'ar musulunci, menene falala ta shari'ar musulunci akan duk wani tsari da ya saba mata, menene mahasinaha, ababe masu kyau da wannan shari'a ta kunsa, da ababe wanda ba a samun su sai a shari'ar musulunci. Abubuwan suna da yawa, amma abu na farko wanda ya fi muhimmanci kuma ya zama kowane musulmi ya san ma'anar haka, ya kamata mu sani cewa shari'atun al-islamiyya shari'atun ilahiyyatun rabbaniyya. Shari'ar mu ta musulunci shari'a ce ta Allah. Allah subhanahu wata'ala wanda yayi sama, wanda yayi kasa, wanda yayi mutum, wanda yayi komai da kowa, shi yake da shari'ar musulunci. Surka ya kamata mu samu natsuwa, mu daina jin kunya ƴan uwa musulmi. Wallahi babu abin jin kunya game da shari'ar musulunci. Magana kan shari'ar musulunci ba tuhuma bace. Tuhuma shine ka zama kai shiru baka magana akan shari'ar musulunci. Tuhuma da zargin imaninka shine zaman an yi magana shari'ar musulunci baka damu ba, kana ganin ma wannan ɓata lokaci ne, ko kana tunanin cewa a'a wannan za a kawo tashin hankali. Wallahi wannan alamun munafunci ne a zuciyar duk wanda bai damu da shari'ar musulunci ba. Haka Allah ya ce ra'aital munafiqin yasudduna anka sududa. Shari'a ce daga Allah. Ko ba mu yadda da Allah ba ne? In mun yadda da Allah, to akan me za mu dinga jin kunyar abin da ya zo daga wajen Allah? In mun yadda da Allah subhanahu wataala, akan me za mu dinga jin tsoron abin da ya zo daga Allah? Ba mu san Allah ba ne? Allah shine Rahmanur Rahim, shine Ar-Rauf. Inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. In kana so ka san shari'ar musulunci, to ka san Allah. Shari'ar musulunci dukan ta rahama ne, kyautatawa ne. Saboda me? Saboda ta fito ne daga wajen Allah mai rahama mai kyautatawa. Shari'ar musulunci izza ce da samun ƙarfi, saboda ta fito daga wajen Allah mai izza, mai wanda ya fi kowa ƙarfi. Shari'ar musulunci ita ce zaman lafiya, ita ce kwanciyar hankali, saboda wanda ya shar'anta ta shine Al-Mannan, shine Al-Latif, shine Ar-Rauf. Duk wani tsari da za a maka ji daɗi, to ba wanda ya kai Allah sanin tsarin da za a yi a ji daɗi. Ba wanda ya kai Allah ilimi. Saboda shari'ar musulunci ilimi ce gaba ɗayanta. Shari'ar musulunci maslaha ce gaba ɗayanta. Shari'ar musulunci adalci ce gaba ɗayanta, saboda daga wurin Allah take, masani wanda shi ya halicci bayinsa, shi ya san abin da zai inganta bayinsa. ‘Yan uwa musulmi, duk wanda yake jin cewa bai gamsu da shari'ar musulunci ba, bai gamsu da tsarin musulunci ba, to in dai shi ba mara kunya ba ne, ga ƙalubale. Ƙalubalen shine ya ƙwaƙula idanuwansa ya jefar, ya je Faransa ya so wasu idanuwan, ko ya je Ingila. Kamar yadda yake ganin shari'ar Allah ba ta yi ba, to idanuwan da yake shi ma na waye? Tsarin waye idanuwan? Tsarin Allah ne. To Allah ya baka ido, kana ganin sun yi, amma ya kawo ma shari'a ka ce ba ta yi ba, to idanuwan nashi ma ka yar mana. Ka je Ingila a yi ma wasu sababbi na Turawa, tunda kana ganin tsarin Bature ya fi tsarin Allah, to ka ne ka siyo idanuwan Bature ka dinga yawo da shi. Duk mai ganin tsarin Bature ya fi tsarin Allah, ya guntula kafafuwansa, don kafafuwansa ba Bature ba ne ya masa, Allah ne ya masa. Ya je Ingila su mai kafafuwansu. Duk mai ganin cewa tsarin da Turawa suka kawo ya fi na Allah, to ya yanke hannayensa ya je Ingila ya siyo wasu, domin wannan hannayen shi ma tsarin Allah ne. Duk mai ganin cewa tsarin Bature ya fi na Allah, to ya daina shakar iskar da Allah ya yi, ya je Ingila ya odar sabuwar iska. In ba rashin kunya ba, Allah ya yi ka shi kaɗai, ya baka ido, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, sannan ya zo ya baka tsari ka ce wai tsarin shi bai yi ba, wai wani bakin Bature ko jan Bature wai shine tsarin shi. Wannan rashin hankali ne. Yasa shi za mu zauna lafiya. Tsarin Allah ne, Allah mai rahama ne. Allah ya ce a tambayi man da ba sa shan shari'ar musulunci.
A fi qulubihim maradun, shin akwai cuta a zuciyarsu ne? Amir tabu, ko shakka suke game da Allah? Suna shakka Allah ba bai rahama ba ne? Allah zai shar'anta musu abin da in sun yi aiki da shi za su sha wahala. Suna shakka game da ilimin Allah, Allah bai san abin da zai inganta su ba. Suna shakka game da gafara ta Allah da jinkan Allah. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna tsoron Allah zai zalunce su ne? Da muka ƙi yin shari'ar musulunci, muka yi shiru, muna tsoron Allah zai zalunce mu ne? Shari'ar Allah zalunci ce? Ta bature ita ce adalci? Haka muke tunani? ‘Yan uwa musulmi, duk wani tsari da ba na Allah ba, in dai ya saba mana Allah, wallahi jahilci ne kuma zalunci. Duk wani tsari da ba na Allah ba, matuƙar ya saba mana Allah, wallahi jahilci ne kuma zalunci. Saboda me? Saboda waye yayi wannan tsarin? Mutum ne ko? Allah kuma ya ce innahu kana zaluman jahula. Mutum mai katan azzalimi ne, katan jahili ne mutum. Saboda duk wani tsari da mutum yayi, in dai ya saba mana Allah, to wannan tsarin akwai jahilci a ciki, akwai kuma zalunci. Yasa ba za mu taɓa samun abin da muke so ba in dai da tsarin mutane. Kowa ya tambayi kanshi, waye yake samun abin da yake so yanzu a ƙasar nan? Tun yaushe ake mana ƙarya dimokuraɗiyya? Me ina ta kai mu dimokuraɗiyyar? Mu gwada musulunci mana mu gani. Sahabban manzo Allah shekara nawa suka riƙe musulunci? Ya ya mai da su? Kafin zuwan musuluncin ya suke? Wa ya san su? Me gare su? Ba wanda ya san su a duniya. Amma cikin shekaru 'yan kankani da suka rungumi maganar Allah, sai ga sun zama jagorori a duniya gaba ɗaya. Shekarun da sahabbai suka yi da riƙe musulunci bai kai shekarun da muke dimokuraɗiyya ba a Najeriya. Ka kaddara ko daga 99 ne zuwa yau, shekara 25, menene ci gaba? Menene canza? Menene zaka ce gwara jiya da yau ko gwara yau da jiya? Ba za mu yi tunani mu koma ga Allah? Alam ya'ni lil ladina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba da za mu koma ga Allah. In ma da muna shakka ne, yanzu bai kamata mu sami yaƙini ba. Duk abin da aka ce mutum ne ya tsara, kuma a cikin abin da Allah bai bashi dama ya tsara ba, akwai abin da Allah ya ba mutum dama ya tsara, wannan yakan iya cin nasara. Amma abin da Allah ya ce ganawa ganawa da na aiko manzo na da shi, ka aje na Allah ka riƙe na mutum, kuma ka ga abin da kake so, wallahi kalla, har abada. Isa gashi nan kullun cikin wahala muke. Duk abin da muke tsoro shi yake faruwa, duk abin da ma ba ma so shi yake faruwa, saboda mun aje tsarin Allah mun riƙe tsarin wani sakaran mutum. To idan muna so mu koma mu riƙe shari'ar Allah, Ibn al-Qayyim yana cewa ita fa shari'ar Allah tana haɗe ne da siffofin Allah. Shari'ar Allah, duk wani umarni da Allah ya bayar, to na umarnin allullube yake da siffofin Allah. Daga cikin siffar Allah akwai Ar-Rahman ko? To duk umarnin Allah akwai rahama a ciki. Wajibi ne ka sani duk wani abu da Allah ya ce a yi, to a cikin wannan yin abun akwai rahama, domin mai rahama ne ya saka. Allah daga cikin ainihin sunansa akwai Al-Latif, tausasawa da kyautatawa. To duk umarnin Allah akwai kyautatawa da tausasawa a ciki. Allah shi ya fi kowa ilimi, shi ya fi sanin abin da zai inganta ɗan adam. Allah shi ya yi mutum, saboda ka shi ya san abin da zai inganta mutum. Da wannan munasabar, a ranar 24 ga watan 10 da ya wuce, an yi ma musulmi wani duka, amma mafi yawancinmu muna kwanci ba mu ji zafin wannan dukan ba. Allah kiyaye. Idan ka ga ana dukan mutum yana jin zafi, to alamun yana da rai ne. Amma kaga ana dukan mutum bai jin zafi, to ya mutu. Allah kiyaye mu da mutuwa. Malu jurhin bi bayyitin ilami. Amma musulmi wani duka a ƙasar nan, wanda wannan dukan bai kamata mu bashi ba. Wajibi ne mu dage mu kara wannan dukan, mu mu ƙara kai wani dukan. Akwai wani dan majalisa, Allah ya masa albarka, ku ce amin. Wannan dan majalisa za mu mai addu'a a ƙarshe, amma bari mu faɗa abin da yayi. Honorable Aliyu Misau, dan majalisar wakilai mai wakiltar garin Misau a Bauchi a majalisar tarayya, ya kawo wani ƙudiri a majalisar cewa Yana ganin ya kamata, mu a gurinmu ya wajaba ne, amma shi ya ce ya kamata, ya yi rubutu ya kawo ƙudiri a ƙara ma shari'ar musulunci ƙarfi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Ba ku kabbara ba. A faɗaɗa ta, saboda ce duk inda aka yi maganar shari'ar musulunci akan ce Islamic personal law. Mana abinda aka ba musulmi dama kawai shine personal law, shine ahwalu shakhsiyya, abinda yake bance ka kai kadai, yanda zaka yi aure, to wannan kai shari'ar musulunci. In ka je kotu, akwai kotun shari'ar musulunci dan rigingimin aure, da rigingimin saki, da shayarwa, da gado, shine personal law. Amma duk abin da ya wuce wannan, to kotunan musulunci ba su da hurumin da za su kalli wannan ƙarar. Sai ce to bai kamata a yi haka ba, ya kamata a cire personal law ɗin nan a mai da shi Islamic law kawai, saboda a ba kotunan musulunci na ɗaukaka ƙara damar kallon wasu ainihin rigingimu da ba su shafi suka tsallake personal. Har yake ba da misali, yake cewa akwai banki na Jaiz a ƙasar nan, banki ne na musulunci. Akwai banki na Taj, na musulunci ne. Suna samun rigingimu na kuɗi tsakaninsu da abokan hudarsu, suna buƙatar tun da su bankunan musulunci ne su kai shari'ar su kotunan musulunci, amma ba su da wannan damar. Amma abin bakin ciki, abin takaici, abin kuka, wannan ƙudurin aka ce an yi fatali da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan abin takaici, wannan date din abin kunya ne ga musulman Najeriya. Aka ce an yi fatali da ƙudurin a majalisar da musulmi sun fi yawa. Aka samu arna, ko in ce kiristoci, da rababban musulmi suka ce ba su goyi bayan wannan ƙudurin ba, saboda ka an yi watsi da shi. Bari fara magana da kiristoci. Ya kamata kiristoci a samu masu hankali a cikinsu, ya kamata a samu masu adalci a cikinsu, masu son a zauna lafiya a cikinsu. Da aka zo za a yi Najeriya, muna tambaye su tsakaninsu da Allah, akwai wani abu ƙwaya ɗaya na addininsu da muka ce dole su bashi? Akwai? Muka ce in dai suna so a yi Najeriya, to da kaza da kaza na addininsu dole su haƙura da shi. Akwai? Ba wani abu. Mu mun yadda su kawo tsarinsu a je a musu 100%, ba mu da matsala da su. To amma akan me za su ce mu namu ba mu isa mu yi ba? Yanzu wannan neman zaman lafiya ne? Wannan adalci ne? Kai, wannan dimokuraɗiyya ne ma? Dimokuraɗiyyar haka ta ce? Su akwai abin da kuka ce ku muka ce dole sai kun haƙura da shi kafin Najeriya ta zama Najeriya? Akan me za ku ce mu sai mun haƙura da wani ɓangare na addinin sannan Najeriya za ta zauna lafiya? Akan me? Kuma shari'ar nan ta musulunci ku aka ce za a mawa ko mu? Mu ne muke son kayan mu. Za a yi ta ne a Sokoto da Kaduna da Zamfara da Kano da Jigawa da Bauchi. Ba Enugu za a yi ta ba, ina ruwanka? To wannan su kenan, ya kamata in suna da tunani su yi tunani. Sai in dawo zuwa ga su kuma musulman da suke wannan majalisar. Suna ina aka yi wannan abun? Suna ina? Ina kira ga dukkan musulmin Najeriya, kowanne ya kira ɗan majalisar da yake wakiltarsa ya zo ya mai bayani yana ina aka yi haka. Mu ma nan a Kaduna ta Kudu, Kaduna South, ɗan majalisarmu na wakilai, in ya ji wannan saƙon ya zo ya mana bayani yana ina. In kuma ba mu yake wakilta ba, to ya gaya mana. Idan kuma ba ƙuri'unmu, yanzu da an tambaye shi zai ce shine ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna South ko? Me sunan shi? Hussein ko? Wani Honorable Hussein, mai girma Honorable Hussein, muna kiranka ka zo, mu mutanen Kaduna ta mu muka tura ka. Idan kuma ka ce ba mu isa mu kira ka ba, to shikenan. Mun isa mu zaɓe ka ko? Amma ba mu isa mu kira ka ka gaya mana kana ina, kana tunanin mu muna da abin da ya wuce musulunci ne? Za ka yi ka isa mu wakil mu tura ka ka ce kai ba ruwanka da addinin mu? To me ka mana? Saboda ka zo ka mana bayani, shin kana cikin majalisar? Eh, ka ce ko a'a? Kana cikin wanda suka goyi bayan wannan kuduri ko baka ciki? In kana ciki, alhamdulillah, ka zo ka mana bayani. In baka ciki, to abinda muka tura ka mana kenan, kama ainihin musulunci makirci. Kai ma musulmi ne, kuma mun yadda da musuluncinka, ko ranar baka je majalisa bane.
Ina kira duk musulmin Najeriya, kowanne su kira ɗan majalisar su na wakilai ya zo ya musu bayani. In dai mun damu da addini, in kuma mu damu da addini bane, to shikenan mu ƙyale su, sai mu ci gaba da roƙon Allah. Mun nuna ba mu damu da addinin sa ba, sai mu roƙe shi kuma ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Wannan ɗan majalisa na jihar Bauchi, Allah ya mai albarka, Honorable Aliyu Misau, ban taba ganin shi ba, ko a hoto ban san shi ba, amma ina roƙon Allah, ƴan uwa musulmi mu mai addu'a, Allah ya sa mai albarka a rayuwarsa. Siyasarsa da yake, Allah ya sanya mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, duk abin da yake nema Allah ya bashi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya sa ya zama gwamnan Bauchi. Amin ɗin nan ba ta yi da kyau ba jama'a. Allah ya sa ya zama gwamnan Honorable Aliyu Misau, Allah ya mai da shi gwamnan Bauchi. In ya gama gwamnan Bauchi lafiya shekara 8, Allah ya mai da shi shugaban ƙasar Najeriya. Su kuma sauran 'yan majalisa muna nan muna jiran su, za mu yi musu addu'a, amma sai sun zo. Kowa musu tun yanzu muna jiran su su zo su mana bayani, ba wai nan Kaduna South kaɗai ba, gaba ɗaya Najeriya. Wallahi ba za mu yadda ba. Ya za a yi mun fi kowa yawa, amma ai watsi da al'amarinmu? Kuma majalisar wakilai ana tura wakilai ne gwargwadon yawan mutane, ko ba ka bane? Saboda haka muna da tabbas wakilai musulmai sun fi yawa a ciki, amma ce an kawo wannan kuduri wai an yi fatali da shi. So me amfanin mu a Najeriya? Ba mu da amfani kenan. In ba mu iya kare addini mu, me za mu kare? In ba mu nuna fushi akan addinin mu ba, akan me za mu nuna fushi? Me za a taba kai fushi? In an taba addinin baka shi ba, me za a taba? Me za a taba kai fushi? Saboda ƴan uwa musulmi, wajibi ne mu gane ita wannan dimokuraɗiyyar ita ta bada dama amma mutane mulki da abin da suka zaɓa. Yanzu ku kun zaɓi shari'a musulunci ko ba ku zaɓe ta ba? To akan me za mu wakilan mu su kuma su ce ba zaɓe ta ba? So wajibi ne ƴan uwa musulmi, wallahi summa wallahi, in ba mu canza tunani da siyasa ba, ba inda za mu je. Domin duk wanda ya kasa kare addininsa ko, to ba zai kare al'ummarsa ba, ba zai kare tattalin arzikinsa ba, ba zai kare tsaronsa ba, ba zai kare komai nasa ba. Duk wanda bai da kishin addini ba zai kishin komai ba. Saboda in mun lalace ba ma kishin addini mu, to ba abin da za mu iya kishi. Wajibi ne mu tsaya mu canza salon siyasa. Mun zaɓa, mun zaɓa, mun zaɓa, mun zaɓa, ba abin da ya canza. Haka za mu ci gaba? Yaushe za mu farka daga bacci? A yi dimokuraɗiyyar, amma a mana abin da muka zaɓa. Mu canza salo, ‘yan uwa. In ba haka ba, wallahi za mu dawo muna roƙon Allah ba zai amsa ba. Za mu dawo muna roƙon Allah ba zai amsa ba, saboda mun nuna ba mu damu da shi ba, ba mu damu da addininsa ba, kuma mu ma ba mu damu da kawunan ba, mu san ciwon kanmu ba. Wajibi ne siyasar nan ta canza. Mu muke zaɓe, wajibi ne mu zaɓi abin da muke so kuma a mana abin da muke so. In ba haka ba, to gwara a mulkin soja. Amma ba zai yi ana mana ƙaryar dimokuraɗiyya ba, ana ba su kuɗinmu suna cinyewa da sunan wai suna wakiltar mu, amma kuma ba mu suke wakilta ba. Wallahi ba zai yi ba. Sau kai ina ƙara jaddadawa, muna neman ɗan majalisar Kaduna ta Kudu, lallai wajibi ne ya zo ya mana bayani. In ba haka ba kuma, in yana ga ya raina mu, ba mu da matsayin da za mu kira shi, to akwai ran da zai zo ya neme mu. Wallahi za mu tsaya, ba wanda za mu tura ya zama ba mu wakilta ba ko mu ƙyale shi. Sai dai in mun mutu mun lallace, to zaɓen ma sai a daina shi gaba ɗaya, bai da amfani. In dai ba za mu iya juya wanda muka zaɓa ba, to me amfanin zaɓen su? Muna fata Allah ya taimake mu. Muna ƙara addu'a wannan ɗan majalisa Honorable Ali Misau, Allah ya sanya mai albarka. Allah ya ƙara mana irinsu, don wallahi irinsu masu imani su za su canza Najeriya. Irinsu marasa tsoro su za su canza Najeriya. Na tabbata da yana da tsoro ko yana da kwaɗayi ba zai yi wannan abin ba, ko ba haka bane? To wajibi ne a samu wakilai marasa tsoro, marasa kwaɗayi, mu tura su, wallahi su za su canza mana Najeriya. Wajibi ne mu shirya, ire-iren su muke nema. In ma akwai irinsu su fito su gaya mana, wallahi za mu goyi bayan su akan mimbarin da za mu musu kamfen. A daina cewa wani babu siyasa a masallaci, siyasa daga masallaci za ta fara. Matukar mun samu wanda muka gamsu da shi, daga nan za mu ce a zaɓe shi, wallahi babu tsoron kowa. Amma ina irinsu? Inda irinsu a layin ku ko a anguwarsu, ku fito da su, mu tsaya mu zaɓe su. In ba mu canza ba, mu yi zaɓe tsakani da Allah, wallahi in ba mu canza ba, nan da shekara 1000 ba abin da zai canza. Allah samu dace.